Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa malamai da shehanai, barkanmu da wannan lokaci. Muna gaida kowa da kowa da ƙananan almajirai irin mu, muna gaida yan uwa bayin Allah waɗanda suke amfanuwa da duka surukan da muke bayarwa insha Allah ta'ala. To zan sake bayani akan wani sirrin da ina ga yaushe ne na bada shi, na lokuta da za a dinga wuridin dafa'in nan. To ina ga da yawa a ce min ake faɗa min wallahi lokutan bai fito ba da kyau, Allah in sake ɗauka tura na ce to bari in sake yin bidiyon kawai insha Allah ta'ala. To za a ga lokutan ga su a rubuce sun fito a nan. To amma kafin na fara yi bayanin lokutan, ya kamata in ɗan faɗi wani hikima guda ɗaya a gun ɗan adam da ya kamata ya yi saboda rayuwan shi da kuma yadda zai dinga duba wasu abubuwan da za su faru da shi, zai iya sani sai ya ɗau mataki tun kafin abun ya yi zafi. To abun da zai yi shi ne ya samu zoben azurfa mulmulalle, ba wanda ake daka shi fale-falen nan ba, mulmulalle zoben azurfa. Idan ya same shi kuma ya zama na bai da mis ko kaɗan, ya zama na babu mis a jikin shi, babu mis a jikin zoben azurfan ɗin. To wannan zoben ya saka a hannun shi, a babban yatsan shi, a yatsan shi wanda ya fi kowanne tsayi na hannun dama. Amma kafin ya saka, ya wanke zoben da lemun tsami, ya wanke shi ya zama yana haske yana ƙyalli. To duk abun da zai same ka za ka dinga ganin alama ta wannan zoben. To ta yaya za ka iya gane abu zai same ka ko wani ɓacin rai ko wani ɓacin rana? To ta yadda za ka gane shine idan ka ga zoben yana duhu, ya yi duhu, to ka sani akwai abun da zai same ka, ko na ɓacin rai, ko amma wani jifa, ko wani ɗaurewan harkoki, ko maƙiya sun saka gaba, sai ka yi maza maza ka tare. Wato ma'anan tarewan shine ka nemi tsari, ka yi dafa'i. Sannan haka ma ko ina ne ya kamata kuma duk bayan wata ɗaya ka dinga wanke shi da wannan lemun tsami. In kuma ka samu dama duk bayan sati ɗaya ka dinga wanke shi kana sawa. To ta haka ne za ka iya gane to amma abu kaza za ga yana baƙi ko ya yi ja ko ya canja kamanni, to akwai abun da zai same ka, ko kuma amma asiri, sai ka yi maza maza ka tare abun kafin ya ma yawa insha Allahu ta'ala. To ta haka ne yana da kyau, yana da muhimmanci wannan kowanne adam ya same shi zubin mai kyau wanda ba mai sai sa a hannun shi ya dinga lura da shi kamar yadda na yi bayani. To insha Allahu ta'ala zai dinga sanin wasu abubuwa na lamuran rayuwar shi. To yanzu zan shiga bayanin sa'o'in kamar yadda na yi bayanin a kwanaki da ya gabata. Sa'o'i ne na dafa'i wanda in ka cire su kana dafa'i a cikinka, a cikin shi, ko da asiri aka ma, ko kana so ka lalata asirin da aka ma na jiki, ko wani aljanu ne suke damunka, ko shaiɗanu, ko sihiri, ko tsafi, ko an ɗaure ma harkokinka, ko kambun baka, ko kuma an ma saɓani da arziki da dai duk ire-irensu. To bismillah ta'ala, an kai wannan aiki na sati 3, komai naka zai warware ya zama normal. To za ka iya ajiyewa sai wani lokaci kuma an kaga ka sake shiga wannan damuwan, sai ka sake ɗauko wannan dafa'in ka sake yi. Zuwa sati 3 komai zai warware maka insha Allah ta'ala. To yanda bayanin yake yanzu zan fara bayanin sa'o'in. Ana fara aikin ran Lahadi ne, kuma a sa'o'in da zan faɗan ana yi a sa'an rana da kuma sa'an dare. To a cikin sa'o'in ana son a sa'a ɗaya ne ka yi wannan wuridin na ka yi wannan wuridin a sa'an rana da sa'an dare, safe da yamma da dare kenan, ya zama na ka samu lokaci ka yi wannan wuridin. Kuma wuridin shine inna kafaina kal mustazi'un, inna kafaina kal mustazi'una, kafa 1111. Kuma kana da lokaci sai ka yi 4444. Ya zama fara da sa'o'in rana.
Amma za mu dinga haɗa da na dare saboda ya zamana an fahimce cikin sauƙi, an fahimta a cikin sauƙi. Yawwa, kamar ranar Lahadi, idan kana da lokaci za ka iya yi ko a ƙarfe 10 ko ƙarfe 12 ko ƙarfe 5. Sannan a sa'an dare za ka iya yi ko a ƙarfe 8 a daren Lahadin kenan, ko a ƙarfe 8 ko a ƙarfe 10 ko ƙarfe 3 ko ƙarfe 12. Sannan a sa'an ranar Litinin kuma za ka iya, in ka samu lokaci, kai ko a ƙarfe 7 ko ƙarfe 9 ko ƙarfe 2 ko ƙarfe 4. Sannan a daren Litinin ɗin shi ma ko ƙarfe 7 ko 12 ko ƙarfe 2. Sannan ranar Talata za ka samu, in ka samu dama, ko ƙarfe 6 ko 11 ko ƙarfe 1. Sannan daren Talata in ka samu lokaci ko kai a ƙarfe 9 ko 11 ko ƙarfe 4. Sannan a ranar Laraba za ka yi ko a ƙarfe 8 ko ƙarfe 10 ko ƙarfe 3 ko ƙarfe 5. Sannan a daren Laraba za ka yi ko a ƙarfe 8 ko ƙarfe 1 ko ƙarfe 3. Sannan a ranar Alhamis ko ƙarfe 7 ko ƙarfe 12 ko ƙarfe 2. Sannan a daren Alhamis ko ƙarfe 10 ko 12 ko ƙarfe 5. Sannan a ranar Juma'a ko ƙarfe 4 ko ƙarfe 11 ko ƙarfe 9. Sannan a daren Juma'a ko ƙarfe 7 ko 9 ko ƙarfe 2 ko ƙarfe 4. Sannan a ranar Asabar ko ƙarfe 6 ko ƙarfe 9 ko ƙarfe 1. Sannan a daren Asabar ko ƙarfe 6 ko ƙarfe 11 ko ƙarfe 1. To wannan sa'o'in da yanda na yi bayanin su na faɗa haka za a yi, kuma za a gan su ga sunan a rubuce. To insha Allahu ta'ala in dai mutum ya riƙe wa'annan, to duk matsalolin shi zai ga ya warware, kowane iri yake damun shi, ko asiri ko iska ko me, matsalolin zai warware. Kuma ko da wata damuwa ne na baƙin ciki kake neman Allah ya yaye maka ita, to insha Allah kana wuridin a wannan lokutan Allah zai yaye maka bi iznillahi ta'ala cikin gaggawa. Za ga komai ya warware maka na cikin farin ciki. Kuma in asiri ne aka ma ko wani abu, in ka kwanta bacci za ka yi mafarki bi iznillahi ta'ala. Sannan son samu yana da kyau idan mutum yana yi ya dinga sadaka, ya samu ko kuli-kuli kullum in yayi ya dinga raba sadaka ko ɗanyen gyaɗa, inda hali kuma a duk sati sai ya yanka kaza ya sadaka har zuwa sati 3 da na yi bayani. To insha Allahu ta'ala duk abubuwan da aka mai bi iznillahi ta'ala zai warware. Kowane irin abu ne insha Allahu ta'ala zai warware. Allah ya taimake mu baki ɗaya, masha Allah.